على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masu girma iyayen ƙasar sarakuna, mai girma shugaban sarka Talban Wazirin Sokoto, masu girma manyan 'yan ƙungiya, sauran manyan baki da suka halarci wannan taro, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai magana Comrade Ibrahim Falalu Gaya, advisor na mai martaba Sarkin Gaya, kuma babban mataimaki na musamman akan harkokin midiya na Arewa a wannan santa tamu mai albarka. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa a wannan guri, ba don komai ba saboda wannan taro da aka shirya, sai yanzu an samu ci gaba. A da can babu maganar midiya sai dai gidajen rediyo, su ma midiya ne amma ba irin ta yanzu ba. Amma yanzu alhamdulillah, kusan masarautun da muke da su na Najeriya da ma wajen Najeriya, sanadiyar social media ana kulla alaƙa da mutane iri daban-daban. Kuma a matsayin mu na 'yan midiya na sarakuna, a koda yaushe a cikin da muka tsinci kanmu, muna ƙara jan hankali ga 'yan uwa ga duk mutumin da yake aiki da manyan mutane, to shi ma ya zama babban mutum. Dole sai kamalarsa da mutuncinsa da kimarsa sun cika, ya bar wasu abubuwa waɗanda za su zubar masa da su. Wannan ƙungiya ta yi mana komai, domin ba za mu taɓa manta da ita ba. Ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ta taɓa haɗa mu a wannan gari mai albarka a shekara ta 2023, a Januwari kenan, ta kuma zaɓi zakakurai daga masarautun Arewa, ta karrama su domin ƙara zaburar da su da kuma ƙara musu kaimi wajen ci gaba da gudanar da ayyukansu. Mai girma Talban Wazirin Sokoto, mai martaba Sarkin Gaya ya ce a yi masa godiya, kuma yana addu'a Allah ya albarkaci wannan santa, sannan suna goyon bayan dukkanin wasu al'amura da wannan santa ta biyo da sunan ci gaba. Babu dare ba rana, ya tabbatar da cewa ƙofarsa a buɗe take, ko a waya aka kira shi, insha Allah za su ba da gudunmuwar da ta dace. A madadin 'yan midiya na Arewa, muna ƙara yi wa wannan santa godiya yadda ta janyo mu, take yin tafiya tare da mu. Kuma alhamdulillah, wannan santa za mu ci gaba da kasancewa masu biyayya da goyon baya da kuma kawo dukkanin abubuwan da za su taimaka wajen inganta wannan santa. Dukkan wani abu da ake buƙata wanda suka danganci tarihi na kurkusa waɗanda 'yan midiya suke iya adanawa, misali gudanar da al'amuran harkar fada na masarauta, insha Allah muna nan muna ƙoƙari, kuma kullum muna ƙara sanar da su 'yan midiya cewa a ci gaba da adana su, domin wannan santa da zarar an ƙaddamar da ita, akwai abubuwa da dama da za mu daina shi. Za mu daina aiki a ko'ina, duk wani abu da za mu saka ta hanyar wannan santa za mu rinka saka shi, ba don komai ba saboda wannan santar a hakikalin gaskiya ita ce ɗaya tilo da za ta ƙara haɗa kan dukkanin 'yan midiya na masarautu, za kuma ta ƙara haɗa kan su kansu sarakuna na masarautu. Domin dukkanin abubuwan da za a gudanar ko da a majalisar sarakuna, muna da tabbacin wannan santa ta ƙarƙashin ta ne labarai za su fita, wanda mu kuma za mu ɗauka mu yaɗa wa duniya. Don haka babu lokaci, muna godiya, muna kuma addu'a Allah ya albarkaci wannan tafiya, Allah ya riko da hannayen ku jagorori, Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum.